Kwana ɗaya bayan yanke hukuncin kotun zaɓen gwamnan jihar Kano, ɗan Kwankwasiyya ya bayyana cewar ba zai ƙara yin siyasa ba, kuma ya fita daga cikin siyasa ya daina yin ta, domin kuwa ba ma za a ƙara ganin sa akan dandamalin siyasa yana yin ta ba.
Ina so na shaidawa al'ummar jihar Kano da ƙasa da duniya baki ɗaya cewa daga yau ni Abubakar Sani na daina siyasa, na bar siyasa, ni ba ɗan siyasa bane ba. Ba za ku ƙara gani na akan dandamalin siyasa ana artabin siyasa da ni ba. Dalilai na kuwa shine.
Abubakar Sani, wanda mawaƙin siyasa ne kuma mawaƙin fina-finan Hausa, wanda ɗan Kwankwasiyya ne ɗan jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewar ya fita daga harkokin siyasa daga wannan rana. Wanda ya bayyana dalilansa na fita daga harkokin na siyasa, yana mai bayyana cewar ya ma kamata a rushe hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, a Najeriya, domin ko babu wata rawa da take takawa, inda ya bayyana cewar sai ta gama yin aikin ta tsaf ta ƙare, sai kotuna a faɗin Najeriya kuma su rusa mata aiki, wanda hakan yake nufin aikin nata baya tasiri. Ya kuma ƙara da cewar a zahiri bayan wanda ake ganin gyararre ne ya hau ya samu nasara, wani rubabbe ya biyo bayansa da bin diddigi kuma ya yi nasara a kansa. Bari dai ku ji abin da mawaƙin ya bayyana da bakinsa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sani ɗan Hausa. Ina so na shaidawa al'ummar jihar Kano da ƙasa da duniya baki ɗaya cewa daga yau ni Abubakar Sani na daina siyasa, na bar siyasa, ni ba ɗan siyasa bane ba. Ba za ku ƙara gani na akan dandamalin siyasa ana artabin siyasa da ni ba. Dalilai na kuwa shine lokaci ne na gani yayi wanda ruɓaɓɓe, wato ko mai kyau, zai fito ya yi kamfen, ya yi takara, ya ci zaɓe, ruɓaɓɓe ya bi shi kotu ya ƙwace, ya zo ya mallake kujera. Wannan da na faɗa ba shine yake nufin cewa na bar tafiyar Kwankwasiya ba. A'a, Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce ba. Kwankwasiya wata haɗaka ce ta al'ummar ta Najeriya, musamman talakawa, domin kare 'yancinsu da mutuncinsu da ci gaban rayuwarsu. Don haka ina nan a cikin Kwankwasiya daram dandakau daram dam, ina nan a Kwankwasiya. Kuma ina so in nuna muku cewa haka ba shine yake nufin na bar waƙa ko ta siyasa ba. A'a, waƙa ta daban, siyasa ta daban. Waƙa ta sana'a ta ce. Duk abin da ka kawo min talla, in dai bai saba wa addini na ko al'adata ba, ko bai saba wa ƙasata ba, zan maka tallansa in na yarda, domin ka wato harka ce ta yarjejeniya, ka siyar, na siyar maka. Don haka ba shi da alaƙa da sana'ata. Ina so ne amfani da wannan dama in gaya wa al'umma ta duniya ko kuma in gaya wa shugabanni cewa shawara ce a matsayina na ɗan ƙasa, kamar yadda 'yancin ƙasa ya bani dama kuma in faɗi. Ya kamata a ce a rushe INEC. A tunanina, a ganina, ba ta da wani amfani, domin INEC za ta yi ayyukanta yadda ya kamata, sai kuma daga baya kotuna su je su ruguje wannan aikin, su kuma su dasa nasu. Gara idan mutum zai bi wata ƙa'ida ta kotuna ko ta shari'a, ya tafi kotu, daga can a naɗo shi ya zo ya mulke mu. Wannan kuma kaga ina ganin kamar zai fi. Amma INEC aikinta gaskiya a yanzu baya tasiri a tunanina, a ganina. Jama'a, wassalamu alaikum.
Kamar yadda kuka ji, Abubakar Sani ya bayyana cewar bai fita daga Kwankwasiya ba, amma da ya fita daga siyasa ya daina yin ta, bisa dalilansa kamar yadda ya zayyana. Ya kuma ƙara da cewar duk abin da ya shafi waƙoƙi ko kuma harkokin sana'arsa, yana nan daram akan kujerarsa kuma ƙofa a buɗe take ga kowa. Wannan yana zuwa kwana ɗaya ta bayan yanke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, wanda ta kori ƙarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka a gabanta, ta kuma tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Sai dai koyaya kuke kallon wannan mataki na ɗan Kwankwasiya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.